Allah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu ta Da'awatul Haq mai albarka. Ga wanda bai taɓa kallon tashar nan tamu ba sai a yanzu, to muna da buƙata ya garzaya zuwa ya danna subscribe da kuma ƙararrawa da liking, domin da zarar an ɗora bidiyo kai tsaye ya gan shi ba tare da wata matsala ba. Sannan muna godiya ga 'yan uwa da suke mana fatan alkhairi da kuma bibiyan mu a wannan tasha mai albarka. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu, sabon shirinmu na Musulmi Ɗan Gata. Wannan shine shiri na biyu a wannan ɓangare. Abin da za mu magana a kansa shine a wasu abubuwa da ya zo ko kuma wasu mutane da ake amsa addu'arsu a musulunci. Kamar yadda ya zo a cikin littafin Tuhfatul Zakiri, daga cikin mutanen da ake amsa addu'arsu da zarar sun yi da ikon Allah, na farko al-mutarru, ma'ana wanda yake cikin tsanani da ƙunci da tashin hankali, to wannan addu'arsa insha Allah karɓaɓɓiya ce. Kamar yadda Allah yake cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Saboda haka wane ne yake amsa wanda yake cikin tsanani addu'arsa iza da'ahu, idan ya roƙi Allah maɗaukakin sarki, sannan ya yaye masa abin da yake asu'u, abu mara kyau, sannan ya sanya ku ku zamto kalifofi a bayan ƙasa, shine Allah maɗaukakin sarki. Kaga ashe wanda ya shiga cikin ƙunci, cikin damuwa, cikin tashin hankali, cikin neman taimako, to addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Da zarar ya ɗaga hannu ya ce Allah kawo min agaji, Allah yaye min abin da nake ciki, Allah ka biya min addu'ata. Na farko kenan. Na biyu daga cikin wanda ake amsa addu'ar su, ma'ana addu'arsa karɓaɓɓiya ce insha Allahu kai tsaye ba wani ɓata lokaci, shine almazlumu mutliqan, wanda aka zalunta kowanne iri. Duk mutumin da aka zalunce shi, ko da fajiri ne ko kafiri ne, ya ɗaga hannu ya ce Allah ya isa, Allah ka biya min haƙƙina, ko Allah ka yi isan min gawa ne akan zaluncin da ya mun, to karɓaɓɓiyar addu'a ce. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa salasu da'awatin la shakka fi ijabatiha, addu'o'i guda uku manzo Allah yake cewa babu shakka a cikin amsar, ma'ana a cikin karɓar wannan addu'ar tasu. Na farko sai ya ce da'awatul mazlum, da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta. Na biyu wa da'awatul musafir, da addu'ar matafi. Na uku wa da'awatul walidu ala waladihi, wa da'awatul walidi ala waladihi, da kuma addu'ar mahaifi ga ɗansa, ko dai ta alkhairi ko ta sharri. Wannan hadisi Tirmidhi ya fitar da shi, ya ce hadisi ne mai kyau. Kaga ashe na ɓangare na biyu muhallin shahid shine da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta, addu'a ce karɓaɓɓiya ba shamaki. Shi yasa a cikin wani hadisi ya zo a cikin sahihain, mazala yake cewa ittaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijabun. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, domin tsakaninta da tsakanin Allah babu shamaki, babu hijabi, da yayi take tafiya ba jira. Na uku daga cikin wanda ake amsa addu'o'insu ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah shine alwalidu ala waladihi wal imamul adil, mahaifi ga ɗansa da kuma shugaba mai adalci. Mun karanta wancan hadisin yanzu wanda akwai mahaifi ga ɗansa. Aka ce mahaifi yana ɗaukan mahaifiya da mahaifi. Da zarar sun ɗaga hannu sun ce Allah ya yi ɗana albarka, Allah ya shi masa albarka, ko Allah ya wade, to dandanan sai wannan addu'a ta kama shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Don haka iyaye ku yawaita addu'a alkhairi ga 'ya'yanku, kada ku ringa kashi, kada ku ringa tur, kada ku ringa tsine wa 'ya'yanku, domin addu'a ce mai saurin tasiri, addu'ar mahaifi ga ɗansa. Na wannan kaga shine na uku da na huɗu kenan, shine muka ce mahaifi ga ɗansa da kuma shugaba mai adalci, shine na huɗu. Na biyar da na shida mutanen da ake amsa addu'ar su shine ar-rajulu salihu, mutum na ƙwarai, mutum na gari, insha Allah shi ma addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Sannan wal muslimu, da musulmi ma, malam yada bithmin aw qati'at rahimi, matuƙar dai ba so saban Allah ya roƙa ba ko kuma yanke zumunci ba.
Kamar yadda ya gabata, addu'a, falala addu'a, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yad'u bi da'awatin laysa fiha ithmun aw qati'atu rahimi. Manzo Allah yake cewa babu wani musulmi da zai yi addu'a da wata addu'a, matuƙar a cikin wannan addu'ar babu saɓo, babu yanke zumunci, to Allah zai karɓi wannan addu'ar tasa. To daga ciki shine ake samun a rajul salih, insha Allah addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Sannan alwaladul baru biwalidi, mutum na bakwai daga cikin wanda ake amsa addu'ar su shine ɗa mai biyayya ga iyayensa. Duk mutumin da yake biyayya ga iyayensa, to shi ma insha Allah addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Saboda me? Kissan nan da aka kawo a cikin hadisin mutane guda ukun nan da suka yi dare a hanya, sai dare ya kama su a tsakiyar daji, suka ce bari mu shiga cikin kogon dutse mu kwana, da safen Allah ya kai mu ma fita. To suna ciki sai dutse ya gangaro, ƙaton dutse, sai ya rufe ƙofar dutse. Sai hankalinsu ya tashi, kowa ya ce to fa ba abin da zai fitar da mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki. Sai kowa ya roki Allah da aikin da yake ganin insha Allah Allah ya karɓa, da aikin da yake ganin aiki ne na gari, yana kyautata zato ga Allah, Allah ya karɓi wannan aikin. To daga cikin mutane guda uku nan akwai mai biyayya ga iyayensa. Idan ka koma hadisin za ga cewa ya bayyana cewa duk abin da yake nemowa na dukiyarsa da abinci da komai yana fara ba wa iyayensa akan iyalansa da 'ya'yansa. Idan suka ƙoshi ya sallami iyayensa, to daga nan kuma sai wani ya biyo baya bayan iyayensa. To dalilin wannan sai Allah ya buɗe musu wannan ƙofa dutsen da ya rufe su. To kaga ashe ɗa da yake wa iyayensa biyayya shi ma yana daga cikin wanda ake karɓar addu'ar su insha Allah, kamar yadda wannan hadisi ne ya zo a cikin sahihain. Sannan mutum na takwas da na tara wanda ake amsa addu'o'insu shine almusafir wa sa'imu, matafiyi da mai azumi. Matafiyi aka ce lokacin da kai tafiya ko bayan ka sauka, in kana roƙon Allah, Allah zai biya buƙatarka. Da kuma wanda yake mai azumi, ko lokacin da yake azumi ko bayan ya sha ruwa. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, shi mai azumi yana da wata addu'a karɓaɓɓiya lokacin da ya buɗe baki, idan ya roƙi Allah, Allah zai biya masa. Mutum na goma daga cikin mutanen da ake amsar addu'ar su shine mutum musulmi ya yi wa ɗan uwansa musulmi addu'a a ɓoye bai ma sani ba. Saboda manzo Allah ya ce ma min muslimin yad'u li akhihi bi zahril gaibi illa qala al malik wa laka misla zalik. Babu wani mutum musulmi da zai wa ɗan uwansa addu'a a ɓoye bai sani ba, face mala'ika ya ce kai ma Allah ya baka irin abin da ka roƙa a ɗan uwanka. Kaga ashe kai wa ɗan uwanka addu'a a ɓoye bai ma sani ba, karɓaɓɓiyar addu'a ce. In kai masa ta alkhairi, to mala'ika zai ce kai ma Allah ya baka irin wannan addu'ar da kai wa ɗan uwanka ta alkhairi. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Muslim ya fitar da shi da waninsa daga cikin malaman hadisi. Sannan mutum na 11 shine at-ta'ibu, wanda yake mai tuba. In ya tuba ga Allah maɗaukin sarki, Allah zai karɓi tubansa insha Allahu. Waɗannan su ne wasu mutane guda 11 wanda ake karɓa addu'a su insha Allahu. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu zamto idan mun samu duk halin da muka tsinci kanmu ɗaya daga cikin waɗannan mutane, mu yi ƙoƙari wajen roƙon Allah akan ibadunmu ko kuma akan buƙatunmu. To insha Allah abu na gaba, zama na gaba za mu ji wanne mutane ko kuma wanne lokaci ne aka fi amsa addu'a bayi. Akwai wasu lokuta na musamman wanda in mun yawaita addu'a, addu'a mu dandana za ta tafi, Allah zai karɓa insha Allah. To insha Allah a bibiye mu a zama na gaba, a karatu na gaba za mu ji wannan lokuta insha Allah. Sannan kuma muna ƙara godiya ga 'yan uwa masoya da suke bibiyan mu, suke mana fatan alkhairi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kuma a dinga ƙoƙarin yaɗa wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin ya amfanar da su. Muna fata Allah ya datar da mu wannan hali da muke ciki a ƙasa tamu na wannan rashin tsaro da musiba da kuma abubuwa marasa daɗi. Allah maɗaukin sarki Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah maɗaukin sarki ya ji kan waɗanda suka mutu, mutuwa in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam ala.